Ma'asaf.
Ma'asaf ƙauna mai daɗin zance. Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya, tilas a tausaya maka kunci na zuciya. Wa za ta taimaka maka don wanke zuciya? Mutuwa ta yi mamaya, ta mata rayuwa. Wa za ya tsallake mata sai dai ya sha wuya. So farin jini yake, ba bakin jini ba. So gyara rayuwa yake, ba ɓata rayuwa ba. Ma'asaf, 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 ma'asaf. Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya.
Kai, kai, kaga hular sayar ko? To da mu ba fa shi fa muke target fa, jaka hannunsa fa muke target fa. Ina kyau da tan ratar da ya bamu ne, wannan ratar da ya bamu a nan iyar da jakar. Dole target din mu tunda akan jakar yake, dole shi za mu tsaya mu duba. Wannan bin nasa ba shi da amfani. Zo mu duba da Allah, zo mu dudduba. Tunda yadda hular ko a baya baya. Kai, anya ko ba gaba ya jefa ba, mu ƙara gaba. Nan zan.
Fadila, wai ko yaushe za ki raka ni gidan Anti Bintu ne?
Yaushe muka je? Ko sati fa bai ba da zuwan mu.
Za mu je ki raka ni ta yi kitso ne.
Ok. To ba dama, kin ga daga nan ma sai ki raka ni kasuwa.
Kasuwa kuma me za ki siyo mana haka ne?
Ah, me zan siyo wa kaina dai? Zan siyo jaka ne. La, kin ga jaka a can. Ai kuwa kuɗi na ya huta, na huta zuwa kasuwa, bari in je in ɗauka.
Ka kin ganki da kwashe-kwashe. Me za ki yi da jakan nan kuma?
Ai wallahi na ɗauka.
Maza ki je ki ɗauka, ni kin ga tafiya ta.
Ma'asafa ƙauna mai daɗin zance.
Ɗazu. Ma'asaf? A'a. Ban mamaki. Jaka ba komai sai littafi? Ma'asaf. Ko dai akwai wani abin da ya ɗan ɓoye ni. Hello?
Ma'asaf.
Na ji ko ma me za ki ce? Ki ce. Na san ki dama uwar son labari. Ai kuwa akwai shi, ko baki kira ni ba, ni zan kira ki in baki. Kin san me? Ina wannan jakan da na tsinta ɗazu? Babu komai a ciki sai wani littafi guda ɗaya. Ma'asaf, kin ga littafin zai yi daɗi sosai. Kar dai ki latti. Idan kika ɓata lokaci, kin san ba zan jira ki ba. Zan dai fara karantawa kafin ki zo. Idan kika zo, sai in baki labari. Ok, shikenan. Ma'asaf. Bismillahirrahmanirrahim.
Dakata! Idan abu ya kasance mai zafi babu gwaji, sannan babu gwaji da abin da ya kasance mai sanyi. Ashe kin dawo gare ni. Taho mana. Safina ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Gashi yanzu kin dawo gare ni. Ke fa masoyiya ta ce, ki zo mu tafi.
Waye?
Maza ki zo ki buɗe ƙofa.
Tom.
Ma asab so da ƙaunar kashi nan riƙe, lokacin mu yayi da za mu je duniyar so. Ma asab, ma asab taho ga Safana.
Ah, ya aka ke da kika ce da safe zaki tafi amma kika kwanta kike ta bacci. Zaki makara fa. Yayanki yana waje yana jiran ki.
To bara in je in shirya.
Ah, maza ki je ki wanka ki shirya.
Mama, to ni zan wuce.
Har kin fito kenan?
Eh.
Abin karyawa fa.
A ina je can zan samu abin karyawa saboda na makara.
To ai dama can kin makaran ai. Ina taya ki murna fara karatu yau.
Sai na dawo.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tsare.
Ka yi haƙuri yayana, na ajiye ka a waje.
Ya kamata dai a ce kin koyi yadda zaki dinga tsallakowa daga cikin wancan gate ɗin zuwa cikin wannan motar.
Na san yayana baya damuwa akan dukkanin wanda yake da uzuri babba.
Shi ne sai ki amfani da wannan damar ni kuma domin ki dinga samun bakin ciki ba.
Me? Ba fa wai haka ba ne ba. Kai ma ka san ba zan taɓa ma haka ba.
Ni ma da wasa nake masoyiya, na san ba za ki taɓa aikatawa ba. Na san ko da wani ne ya zo zai cutar da ni ba za ki taɓa ƙyale shi ba. Bara mu je mu sauri saboda kan milatu ko?
Majida, ni dai babbar shawara ta tattare da ke ba komai ba ne face ki tsaya ki mai da hankali akan karatunki, saboda kina yin wani abu kuskure zai iya sawa a da ke baya, kuma shikenan kin ga kin faɗi. In kika mai da hankali kuma zaki ga kin yi sauri kin gama, ko ba ka ba?
Insha Allahu za a yi abin da ya dace. Ko don a faranta ma don ka cancanci hakan.
Allah?
Da gaske?
Na gode sosai. I love you.
I love you more.
Sure?
Sure.
Da sallama na zo wajenka neman izinin zama nake.
To barkanki da zuwa makaranta.
Barka dai, na gode. To yanzu sai yaushe?
Eh, a san samu na dai gaskiya. In dai lafiya lafiya ba zan wuce wata ɗaya ba insha Allah. Amma da yake kin san halin tafiya idan ka yi ta sai da ka gani. In dai an samu tangarɗa ba fata nake ba, ba zan wuce wata 2 ban Allah yadda.
Wish you happy safe journey too.
Thank you very much. To ga wannan 10,000 ne. Ki amfani da su kafin gobe zan sa ciyaman ya miki transfer insha Allah.
Haba, na gode, ba komai yaya.
Ni ma ina matuƙar godiya a bar ƙaunata. Jini da ke gaba ɗaya da abu ɗaya ne, babu wani abu ne bambanta mu ko?
Haka ne, ka kula.
Shikenan, bye bye.
Thank you.
Thanks to.
Ka sa a ranka safana ta kace ta baka hannun ta kan riƙe.
Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya. Tilas a tausaya maka, kunci na zuciya, wa za ta taimaka maka don wanke zuciya.
Sadaman ina da ɗan wani problem ne, na ce bari na zo gurinka. Last semester ya samu ina da CA na yana da kyau. Last semester, so this semester kuma na ɗan yi facing ɗin problem ne, shi yasa na zo na ce bari na zo wajenka domin ka ɗan yi highlighting ɗina ya zan yi na gyara.
Okay. Kamar ya? Kin san problem ne?
Eh.
Kamar wane iri? Rashin lafiya ko?
Personal problem ne na gida, kuma sannan na yi zazzaɓi, shi yasa ban samu na zo ba. Na yi attending ba.
Wow! Okay, who is the last lecture?
Dr. Zanna Shatima sir.
Wow. Okay. Dole za ki koma, you must going back. Za ki je ki karɓi duk document naki da yake gurinsa, sai ki kawo wannan sabon lecturer naki, understand?
Sir, I don't think Dr. Zanna Shatima will listen to me because he is the kind of person da ba a gane mai.
This is your problem. Ya ba zai saurare ki ba, ke ɗalibansa ne, aikinsa ne, he must, dole zai saurare ki. Shi ya kamata ki gaya waye. Wannan shine solution.
Sir, please you can help me in any way.
Okay. Kin karɓi script ɗinki?
No sir, ban karɓa ba.
Okay, me registration number naki?
05.
What happened? Me ke faruwa?
Wani ne mahaukaci ne ya biyo ni.
Mahaukaci kuma a wannan makarantar?
Yaya, na yi alƙawari, insha Allah ba zan auri kowa ba sai kai.
Ni dai ban baka shawaran kai ginin mata biyu ba.
Kar ka haɗa mu da ita.
Ba wani Allah ne ya kama ka, dama can kayi ginin mata biyu kenan, akwai wacce zaka sako?
Masu iya magana na cewa barauniyar hanya ba ta bullewa, sai dai idan kere na yawo, zabo ma na yawo.
Umma, na'am. Amma haka maza suke.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Allah ya jarabce ni da san ki Ramlat. Wallahi ina son ta sosai, kuma kin san Allah aurenta nake so ne.
Ka gani, kar ka sani a tashin hankali, babu ruwa nan. An fa kusa bikinta kuma dan unguwa ne yake santa. Kaga fa ba zai yi ba.
Wannan fa ba wata matsala ce ta tashin hankali ba.
Amma Umma, kina ganin in muka yi haka ba mu ci amanar Abdulaziz ba?
Wannan fa so mun taɓa ne.
Haƙƙin so! A irin tsabagen hangen neman riba shukar da ya dasa ya sa shi faɗa kogin asara irin na butulci. Haƙƙin so!
Amma dai kin san ba za ki ci kuɗin namiji ki sha ba ko?
Ke da Allah rabu da 'yan iska, 'yan bakin ciki masu hasadar banza da wofi. Duk wanda kika ji yana magana a wannan abu, in ma dai bakin ciki ne yake damunsa ko hassada.
Haƙƙin so! Tabbas idan mutum ya sai rariya ya san bata jimirin ɗaukar ruwa. Haƙƙin so!
Ranke daɗe. To ni ina godiya da kika yadda kika hau motata a matsayin ki na mace mai aji.
Yanzu wannan shine karatu. Kawai ka bari mu ga iya gudun ruwan mutanen nan.
Zan ɗauki hijabi na in je in samu ita maman yarinya.
Haƙƙin so!
To ita kuma amaryar fa in an je me za a siyo mata?
To ita amaryar me take so a so mata?
Waye wannan?
Ka samu taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne? To ba na son ka, Abdul.
Tunanin me kake haka abokina, me ke faruwa ne?
Baka ga abin da yake faruwa ba?
Kai haƙuri, na gani kuma kowa ya gani, amma insha Allah za mu ɗauki mataki a kanta.
Hatta kai munzalin da za ta dinga kawo samari ƙofar gidan nan.
Akan Ramlat ba abin da ba zai iya yi.
Duk garin nan kana da wani uba wanda ya fi ni?
Kaga ba laifinsa ba ne.
Ke kike ɗore masa?
Haƙƙin so! Ya daɗe yana ba shukar abin da ya dasa ruwa domin girbar abin da ya shuka, sai dai kash a turka-turkar da ake yi ne ashe ruwa ruwa ce. Tabbas cin amana da kuma babakere ya yawa a cikin wannan shahararren fim mai suna Haƙƙin So.
Hajiya Ramlat, ina gajiya. Na san baki san ni ba ko?
Haba malam.
Dakata malama Nasiba. Bana buƙatar dogon bayani daga gare ki.
Dole sai na yi magana da shi ne? Ina ruwana da shi?
Ka ci fa? A. Ke ma kin san sha'anin soyayya dole ne sai an yi haƙuri.
Haƙƙin so!
Abu ɗaya ya gaya mu cewa yana son ki. Yana so na?
Kai duk baka san abin da yake faruwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙƙin so ta ina aka kare kuma ta ina za a fara. Mashiryin wannan shirin Ahmad Eti, wanda ya ɗauki nauyi Ma'aruf Khan, wanda ya ba da umarni Buhari Muhammad. Haƙƙin so! Misalin ƙarfe 7:30 na dare, ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mata Kura Family TV. Da barar mu fara saka muku shirin zai zo muku kai tsaye.
Ma'asafin ƙauna mai daɗin zance. Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya, tilas a tausaya maka, kunci na zuciya, wa za ta taimaka maka don wanke zuciya? Mutuwa ta yi mamaya.